Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Tuna wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu. To ni ai ga Allah tokku tokkoya.
Masha Allah.
Wani kwanaki ya zo yana so zai aure. Da ya zo wurin yarinyar, wuri na suka zo, irin ta kalle shi sai da ta yi tunda naga ta yi wani haka, ta kalle shi haka, sannan na san akwai magana. Sai ta ce a bashi haƙuri. Na ce bai yi ba, ta ce gaskiya bai mata ba. Ce to shikenan. Ya zo har zai fita haka sai ya dawo. Muna zaune wajen mu 13 a cikin ɗakin ofis ne haka. Da ya fita sai ya dawo, sai ya sa hannu aljihu, sai ya ɗauko 100,000, sai ya ba kowa 10,000 10,000. Kin ga mutum 10. Sai ya ƙara sa hannu ya ɗauko 100,000, sai ya ba ta 20,000, sai ya ba wata 10,000, ragowar cinye sai ce ni kuma riƙe.
Ikon Allah.
Kin san da aka yi wannan mai tai yana fita sai ta zamo ƙasa tana kuka, don girman Allah rufa mata asiri, a kira shi, don girman Allah rufa mata asiri. Wata mata ta ce to ke da me yasa kika ce bai ba? Ita hangen ta a'a bai kai matsayin da zai aurenta ba, saboda ta ganin ba zai ci da ita ba. To kin ga wannan wani abu ne, tunani ne na gaibu. Kin fahimta? So wa'innan yaran hangen su da tunanin su ba daidai ba ne da irin iyayenmu na baya. Idan da za su ɗauki wancan tunanin iyayenmu na baya, su dawo tarbiyyar da aka ba su a gida, su mutunta iyayensu, iyayen miji, su kansu su mutunta aure, sun auren nan ibada ne, wallahi ba reno za su zama lafiya lau.
Idan kika zo kika same ni a hotel kaza, zan baki naira 50,000, 100,000, 50,000. Ya musu alƙawura. Idan suka zo, bacin yayi abin da zai da su, ya kwashe musu waɗannan wayoyi da kuke gani. Wayoyi 'yan mata ne da ya karɓa daban-daban daban-daban a hannun 'yan mata. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama domin ƙara nuna wasu, musamman don a yi jan hankali ga 'ya'ya mata da iyaye, lallai su sani cewa Allah ya ba su haƙƙi, ya ɗora musu nauyi cewa su makiyaya ne, kuma ranar gobe alƙiyama za a tsaida su akan haƙƙin da aka ɗora musu na su kula da 'ya'yansu. Wani da muka kama, zo nan, Usama Tijjani, zo ka tsaya mana nan. Usama Tijjani, ɗan shekara 31, ya shahara ya ƙware. Aikinsa shine ya nemi nambar mace ta kafafen yaɗa labarai na zumunta, kafar Facebook, WhatsApp da sauransu. Ɗauki nambar ki ya buga miki. Yadda kuke ganin shaka, inda za a nuna muku hoton da yake turawa 'yan mata da sai kun gani. Ya sha kyau, ya sha wanka. Sannan ya ce shi alhaji ne, mai kuɗi ne shi. Idan kika zo kika same ni a hotel kaza, zan baki naira 50,000, 100,000, 50,000. Ya musu alƙawura. Idan suka zo, bacin yayi abin da zai da su, ya kwashe musu waɗannan wayoyi da kuke gani. Wayoyin 'yan mata ne da ya karɓa daban-daban daban-daban a hannun 'yan mata. Abin da ya faru shine ya ɗauki wata yarinya 'yar asalin wannan jiha. Da ya ɗauke ta, ya yi mata waya, ta same shi a Kano. Shi da kuke gani, Usama Tijjani, ɗan shekara 31, ɗan unguwar Ɗorayi ne da ke ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano. Daga nan ya yi magana da ita ta kafar yaɗa labarai ta sada zumunci. Ta same shi a jihar Kano a wani hotel da zumma cewa Zai bata kuɗi bacin ya yi duk abin da zai yi. Dare da safe tana wanka ya ɗebe mata wayoyi da 'yan kuɗaɗenta ya gudu. Dama ya yaudare ta, ya sa ta buɗe wayarta. Ta buɗe wayarta ya samu dama sai ya ringa bin a WhatsApp chat ɗinta da sauran ƙawayenta. Ke wance kin ga na samu wani 50,000 ce, in kina so gashi ga number, sai ya tura. Su kuma sun sami abin da suke so, suka ringa kiran shi, inda ya ɗauki guda uku daga ciki ya tafi Zariya da su, kuma bacin ya yi duk abin da zai yi ya kwashe musu waɗannan wayoyin. Mun samu rahoto kuma muka gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Za ku ji daga bakin shi, kamar yadda Hausawa suke cewa magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Ɗan ƙarasa gaba mana. Ya sunanka?
Sunana Usama Tijjani.
Ka kalle su mana.
Sunana Usama Tijjani.
Ka kalle su. Buɗe bakinka.
Sunana Usama Tijjani.
Usama A ina kake?
Tijjani. A Kano.
Shekara ka nawa a Kano, a wace unguwa?
Gwale Local Government.
Gwale a ina?
Dorayi.
A Dorayi.
Eh.
Me ya faru ka zo nan?
An kama ni ne akan mata da nake ɗauka na kai hotel in tafi da wayansu.
Ya kai kai?
Eh, zan kira ki ne hotel.
Ita wannan ɗin ya kai kai mata? Yi mana bayani.
Na kira wata ne ta zo ta same ni.
Ɗaga muryarka.
Na kira ta ta zo ta same ni a hotel.
Eh, ita wa?
Fatima.
A Makka malam, a cikin lifta. Na shiga, wasu yara 'yan mata suka zo suka shiga. Ina jin ko suna kallo na kamar ko inyamuri ne baya jin Hausa ne dai, ban sani ba. Ina jin suka fara surutu, ɗayar tana ce ma ɗayar, ba ya biya miki umra kun tafi ba? Eh, wallahi ai baki gama dalolin da ya bayar ba, ya bani daloli, amma kuma wallahi ba auren sa zan yi ba, ba auren sa zan yi ba. Muka zo reception aka sauka, nace ku tsaya, shine suka tsaya. Nace ki ji tsoron Allah, yanzu nan harami zaki tafi wajen Allah, na rantse da Allah in kin yi wasa sai ya kama ki. Na ji abin da kika fara, na ji abin da kika fara. Nace amma gurin Allah zaki tafi, garin da Allah ya fi so a duk duniya. Yanzu shine kin karɓi kuɗin umrarsa kin taho, ya baki guzuri daloli, kuma kin ce ba aurensa zaki ba, kuma kika karɓa. Sadaka ya baki, ba dan ya aure ki ya baki ba. Nace ki je ga Allah nan, ni na tafi. Malam, washe gari da na dawo sai suka zo suna rara gefe. Ka san karewa in yana son ya ɗauki wani abu, na kallon su kawai na tsume. Wallahi malam sai na fuskar saniya kawai, ba zan yi magana ba. Malam sannu. Na ce yawa mene wai abin da na gaya musu jiya nan har ta dawo har da daddare ba ta bacci ba. Na ce ai ba za ki bacci ba, rashin gaskiya ai ba wasa ba ne. Garin Makka, na ce ai ba za ki bacci ba. Na ce kin yi sa'a ne da kika haɗu da ni, amma idan an koma ki biya shi kuɗinsa. Yes, in dai ba za ki aure shi ba, don duk wani abun da yake dan ki aure shi. So saboda haka akwai mayaudara a cikin 'yan mata. Idan ka ga yadda ake maka da rubutun text da yadda ake tura maka wasu hotuna, duk kuɗinka ake nema. Kuma ku yi haƙuri, wasunku idan suna son abu sukan dawo kamar mahaukata. Annabi kuma cewa yi ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka yawman ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Duk abin da zaka so shi, ka so shi akan ma'aunin shari'a, don zai iya juyawa ya zama abokin gabanka. Idan zaka ƙi abu kuma, ka ƙi shi akan ma'aunin shari'a, domin zai iya juyawa ya dawo masoyinka. To amma sai ga mutum ya haukace kawai, sha'awar da yake da ita shikenan, sai an gama komai ya zo ya zauna ya ta jimami. Sun gama da kai. Gashi ana cewa ka fi ta hankali, ashe ta fi ka wayo.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma Ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.